Rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila midin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bawan Allah, yau maudu'in mai muhimmanci ne gaya, shi ɗabi'un ƙwarai. In na ce maka ɗabi'ar ƙwarai wani abu ne a dunkule wanda Allah ta'ala sai da ya ambaci manzansa ya yabe shi akan wannan abun, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle kai watan kana kan ɗabi'un ƙwarai. Duk wanda Allah ta'ala ya yabe shi da wannan, babu shakka ya sami kyakkyawan yabo daga wanda ba a mai da yabansa idan ya faɗa. Haka Allah ta'ala ya siffanta manzo sallallahu alaihi. Banda wannan kuma saboda ɗabi'un ƙwaransa ake buƙata mu mai koyi da shi. Sai Qur'ani ya ƙara gaya mana, yana cewa watan ainihin amana rasulu ma har zuwa banda ƙarshen wannan aya ba ita ba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma antum ra'ufun gashi nan dai zuwa ƙarshen aya yake cewa watan ya ku bayin Allah, ina so in gaya muku cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle manzo ya zo muku daga cikin kankin kawunanku, ko dai zama daga cikin ku musulmai muminai ko kuma daga cikin ku larabawa. Azizun alaihi bil mu'min ra'ufur rahim. Ku sani shi manzo mutum ne wanda yake ainihin aziz ne, sannan kuma mutum ne wata mai tausayi ga wa'innan bayan Allah. Abinda ake so a gwada mana a wannan yanki, manzon Allah mutum ne mai tausayin bayansa, mutum ne mai kaza, mutum ne mai kaza, dukkan ɗabi'u na ƙwarai sun dawama a gidansa. Sannan abu na uku shine manzon sallama idan kana son ka samu wani abu, ko da kai wane ne, mai kuɗi ne, to ka koma gidan manzon Allah a yanda rayuwa take kasancewa. Akwai rayuwa ta masu yin kuɗi ko ta masu kuɗi. A'a, ban da kuɗi, talaka ne ka koma gidan manzon Allah, an taɓa yin wata uku ba a ci ba, ka ga yadda talakawa suke rayuwa. A'a, manzon Allah ya yi kuɗi wani lokaci, ko kuma a'a ba kuɗin ba ne masu yawa, ko ma ga yadda manzon Allah ya kai rayuwa lokacin da aka ce ya ci yaƙi ya samu Khaibar, ka ga yadda manzon Allah ya kai rayuwa. Ashe an ce mana ne dukkan abin da za ku yi gabaki ɗaya ku koma ku yi koyi daga shi. Bayan Allah, inda za mu tambayi kawo me ake ce ma khulqul hasan, me ɗabi'a ta ƙwarai? Sai malamai suke cewa khulqul hasan shine bazal ma'ruf wa kafful adha wa sabaru ala adha'in nas. Watan abin da ake da wannan kalma shine watan kafful adha ko kuma bazal ma'ruf. Kai mai ɗabi'un ƙwarai, abin da ake tsammani za ka yi a al'ummaka shine ka kyauta musu, ka ba su dukiya in akwai, ka ba su, ka taimakawa hatta da makiyinka ka ba shi. Bayan ka yi wannan, ka taimaka musu da ilimin da Allah ya baka. Idan kai mai shi ne ta ɓangaren mulki, ka taimaka musu da mulkinka. Idan kai mai shi ne ta ɓangaren dukiya, ka taimaka musu dukiyarka. Idan kai mai shi ne ta ɓangaren ƙarfi, ka taimaka musu da ƙarfinka idan baka da kuɗi. Wannan shine bazal ma'ruf. Ta kowane irin ɓangare ka taimaka wa mutane. Ɗauki ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, hatta makiyin ka taimaka mishi. Bari in baku wani misali. A ce da ke da ke shi kuna gida guda, ba kwa jituwa, kuna faɗa. Yau za ki tafi gida, mafi ki ba lafiya, kika ce bari in je in raka ki. Bayan kin je gidan nan, babu Allah ya muku albarka, wannan jiki naki ya Allah ta'ala ya baki lafiya, Allah ya baki lafiya, ki sau lemo na ₦10 ki bata. A'a, ki je gidan mahaifinta ba shi lafiya, ki ba shi lemo na ₦40. A'a, ba komai, ki tada adashe ki sema uwar kishiya, ma'ana turmin zane ₦500 ko 700, ki bata, ki ce wannan ta riƙa sanyawa a cikin gida. Don Allah, duk yanda ake da wannan abin, abin nan zai ci gaba, zai tsaya. Bayan Allah, haka nan kuma idan zaka kar ka yadda ka cuci mutane, kar ka cuce su. Duk abin da ake yi, ka yi ƙoƙari ka taimake su, amma kar ka cuce su, kuma kar a haɗa kai da kai a cuce su. Haka nan abu na uku shine ka yi haƙuri idan sun cuta maka. Wannan shine ake ce ma rukunan zaman duniya na ƙwarai a duniya. Idan mace da miji suna haka, kowa ya san haƙoƙinsa, ba za a yi faɗa ba. Tsakanin daula daula ba za a yi faɗa ba. Tsakanin mai aiki da wanda ake ma aiki ba za a yi faɗa ba. Tsakanin makoci da makoci ba za a yi faɗa ba. Wannan shine abin da ya kamata mu rinƙa mu junanmu. Allah ya taimake mu, ya sanya albarka a tsakaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.